Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kyawawan 'yan uwa da abokanai na intanet baki ɗaya, barkanku da warhaka, barkanku da zuwa Cyber Exploit Hausa. Na'am, so insha Allahu a bidiyon mu na yau za mu tattauna game da Termux, okay? So a bidiyon nan zai ƙunsa abubuwan da ba ku sani ba game da Termux, sannan ta yaya za ka yi amfani da Termux wajen ganin ka yi creating payload, okay? So a taƙaice dai abin da za mu yi creating a wannan bidiyon insha Allahu using Termux shine payload. Za mu ƙirƙira payloads. Mun yi bayani game da payloads a bidiyon mu na baya game da Kali Linux. Idan ba ka kalla wannan bidiyon ba, za ka iya zuwa ƙarƙashin channel ɗinmu ka samu wannan bidiyon ka kalla, okay? So payloads su suke ba mu daman a yi creating abin da ake cewa da backdoor ko kuma a yi gaining access a cikin wayan mutum, ko in ce wayan da kake so ka yi hacking, okay? So ba tare da ɓata lokaci ba, za mu je mu buɗe Termux ɗinmu domin mu fara ƙaddamar da abubuwan da ya kamata mu yi kafin mu kai ga generating wannan payload ɗin, okay? Na'am, so bidiyon nan zai kashi biyu ne. Kashi na farko shine za mu yi generating ɗin payload ɗin, sannan kuma kashi na biyu shine za mu ga yadda za ka yi sign in, bi ma'ana za mu yi creating payload ne wanda ya ƙunshi Android application, inda a bidiyon mu na biyu zai kasance mun ga yadda za ka yi sign in ɗin wannan payload ɗin, ta yadda idan mutum ya installing ɗin shi, wayar shi za ta yi treating ɗin shi a matsayin normal application na Android, okay? So ba tare da ɓata lokaci ba, za mu fantsama cikin bidiyon na. So abin da za mu yi shine za mu je mu buɗe Termux ɗinmu kamar yadda kuke gani. So idan kuka buɗe Termux ɗinku, ba lallai Termux ɗinku ya zo daidai da nawa ba, sakamakon na ɗan yi editing ɗin yanayin yadda Termux ɗin tawa take, okay? So ku tabbatar da kuna home directory ne. Yanzu muka yi ls, za ku ga cewa exactly muna a home. Za mu tabbatar da haka ta hanyar amfani da pwd, sannan mu danna enter. Kamar yadda kuke gani, ya ce muna data data slash com.termux/files/home. So bi ma'ana muna cikin home, okay? So zan yi clear. Na'am, so abin da ya kamata mu yi na farko, muna so mu fara generating ɗin payload ɗinmu. So za mu iya generating payload ta hanyar amfani da tool wanda kuka fi sani da Metasploit, okay? So mun yi bidiyo game da yadda aka sauke Metasploit a cikin Termux ɗinka. Idan ba kalla wannan bidiyon ba, yana nan a ƙarƙashin channel ɗinmu, ku je ku nemi wannan bidiyon domin ku samu ku kalla yadda ake sauke Metasploit a cikin Termux, okay? So abin da za mu yi shine za mu sa msf console. Wannan shine command wanda ake bi domin a fara Metasploit, okay? So za mu danna enter, okay? So kafin ya kai ga gamawa, ko in ce kafin ya kai ga buɗe mana Metasploit, abin da za mu yi shine za mu yi creating new session inda zan gano ainihin IP address ɗin wannan Termux ɗin, ko in ce IP address ɗin wayana, okay? Local IP address kenan. So za mu ce ifconfig, shine command ɗin nemo IP address. Kamar yadda kuke gani, a nan muna da IP address wanda ya shafi inet, ya zama na 1.10.42.4.146. Wannan shine IP address ɗin wannan wayan tawa a yanzu, okay? So abin da za mu yi shine zan kwafa wannan ta hanyar dannewa akai, zan kwafa wannan IP address ɗin, zan ce copy, okay? So zan yi clearing terminal ɗin, okay? Zan ce clear. Na'am, so na tabbatar da yanzu Metasploit ɗinmu ya riga da ya gama loading, okay? Kamar yadda kuke gani, gashi yanzu Metasploit is ready, okay? So kafin mu kai ga amfani da Metasploit, za mu je mu generating ɗin payload ɗinmu. So abin da za mu yi shine za mu shigar da wannan command ɗin kamar yadda kuke gani. Za mu ce msf venom -p for payload, okay? So za mu ce android slash meterpreter slash reverse TCP. Za mu ce reverse_TCP, okay? Wannan shine command ɗin da za mu shiga domin mu yi generating payload kenan, okay? Ku ɗan gafarce ni. Msf venom -p android slash meterpreter slash reverse TCP, okay? So a nan za mu specifying lhost mu, bi ma'ana local host. Local host shine daidai da wannan IP address ɗin namu da muka kwafo ta hanyar amfani da ifconfig, okay? So wannan na riga da na yi copy ɗin shi dama a baya, so zan yi pasting ɗin shi a nan. So shine lhost ɗinmu, sannan za mu ba da space, sannan za mu ce lport, local port. Mun yi bayani game da port, okay, a bidiyon mu na Kali Linux. Za mu ce lport is equals to 444, 4 guda huɗu, okay? Sannan za mu ba da space, za mu ce dash o for output, inda za mu yi outputting ɗin shi. Muna so mu yi outputting ɗin shi ne a cikin SD card ɗinmu, bi ma'ana a cikin memory card ɗinmu, sannan kuma mu sa slash, za mu rubuta sunan payload ɗinmu. So payload ɗinmu zai kasance, misali za mu ce WhatsApp upgrade, okay? Za mu ce WhatsApp update .apk, okay? So zai kasance APK ne, bi ma'ana application na Android kenan. So dukkanin application da kuka sani na Android, ƙarshen su kuma ce extension name nasu shine .apk. Okay, so za mu danna enter. Now, so za mu jira wannan payload ɗin ya gama generating. Kafin ya kai ga gama generating, abin da za mu shine za mu jawo hannun hagu. Shine amfanin wannan, kada ku ga ina jawo wannan abun ba ku san me nake ba. Ta hannun hagu, bi ma'ana screen ɗin hannun hagun ku, za ku jawo shi. Okay, so za mu koma a ainihin Meterpreter ɗinmu. Okay, so kamar yadda kuke gani, already ma ya riga da payload ɗin ya riga da ya gama generating. Kamar yadda kuke gani, payload size yana da byte 10,000 kenan da 187 shine nauyin shi, bi ma'ana bai ma kai 1 megabyte ba. Okay, so wannan kenan. So domin mu ga wannan payload ɗin, abin da za mu yi shine za mu ce cd into SD card. Okay, cd SD card. Okay, za mu yi ls. Okay, so kamar yadda kuke gani, automatically a nan muna da wannan WhatsApp update.apk, bi ma'ana payload ɗinmu da za mu tura wa victim ɗinmu. Wannan da shi za mu iya hacking ɗin wayan mutum. Okay, shine idan muka tura wa wannan mutum wannan update ɗin, so automatically zai install ɗin shi kamar yadda yake installing sauran applications na Android. Okay, so bayan ya yi installing ɗin shi, abin da zai yi shine ba zai nuna mai komai ba, mu kuma automatically zai ba mu abin da ake cewa da reversed connection, bi ma'ana automatically mun riga da mun yi hacking ɗin wayan shi, za mu iya ganin hotunan shi, za mu iya ganin bidiyoyin shi, za mu iya ganin kowane irin file da yake cikin wannan wayan tashi. Duk wani abu wanda ya shafi number waya na mutane, wa ya kira na ƙarshe, messages nashi, duk za mu iya gani, hatta location ɗin shi ma za mu iya gani ta hanyar haka kenan. Okay, so wannan za mu shine za mu koma cikin Metasploit. Kamar yadda kuke gani, tunda muka buɗe Metasploit ɗin nan ba mu yi wani abu ba, so za mu yi clearing ɗin shi da farko. Okay, so abin da za mu yi shine za mu yi amfani da wani abu wanda ake kira da exploit. Okay, so za mu ce use exploit slash multi slash handler. Okay, use exploit slash multi slash, kamar yadda kuke gani, handler. Okay, so za mu danna enter. Okay, so ya ce mana using configured payload generic shell reverse TCP. Okay, so abin da za mu yi shine za mu ce set payload to be Android. Muna so mu hacking na Android, za mu ce meterpreter slash reverse underscore TCP. Okay, za mu danna enter. So mun riga da mun yi setting ɗin wannan payload ɗin. Okay, so za mu ce set lhost, local host ɗinmu, bi ma'ana ainihin IP address ɗinmu, sannan za mu yi pasting ɗin shi. Automatically mun riga da mun yi copy kamar yadda kuke gani. Idan baka san yadda aka samu IP address ɗin nan ba, za ka je ka buɗe new session, sannan ka ce ifconfig, zai baka wannan inet address ɗin. Okay, so za mu danna enter. Mun yi setting ɗin lhost. So za mu ce set lport to be 4444 guda huɗu. Okay, haka muka yi setting ɗin shi. Okay, za mu danna enter. Now, so mun riga da mun yi setting ɗin lhost ɗin mu da kuma lport ɗin mu. So abin da za mu yi, za mu ce show options. Okay, duk wannan commands ne na Metasploit. Okay, so za mu ce show options. Okay, so kamar yadda kuke gani, automatically ga options ɗin ya riga da ya nuna mu, amma bari na sake ko kuma bari na clear ɗin a terminal ɗin saboda mu gan shi da kyau. Okay, so za mu ce show options. Okay, za mu danna enter. Now, so kamar yadda kuke gani, automatically a nan yana ce mana payload option. Payload ɗin da muka yi generating, ya ce mana mun yi generating ɗin Android Meterpreter reverse TCP kenan. Okay, so shine payload ɗin da muka yi generating. Sannan kuma a nan wajen za ku ga cewa muna da local host. Kamar yadda kuke gani, muna da name, current setting, required, description. Okay, so sunan payload ɗin da kuma wani irin setting kake amfani da shi, sannan kuma required, shin ana buƙatan wannan setting ɗin, sannan kuma da description, bi ma'ana abin da yake. Kamar yadda kuke gani, yana ce mana the listing address, okay, and interface may be specified. Okay, so abin da za mu yi shine automatically mun riga da mun sa IP address ɗin wayan mu, sannan kuma ya ce mana is required, dole sai mun sa shi. Haka zalika payload ɗin nan ba zai riga da yayi aiki ba, kuma ce exploit ɗin nan ba zai riga da yayi aiki ba hatta sai ka tabbatar da ka yi generating ɗin lhost ɗinka. Okay, haka zalika ma lport mun riga da mun yi generating ɗin shi to be 444. Okay, kuma shi ma required, is very very required. Haka zalika idan babu payload a lport, haka zalika exploit ɗin mu ba zai yi aiki ba. Okay, so now, so abin da za mu yi na gaba shine za mu ce exploit. Okay, now, so kamar yadda kuke gani, automatically ya riga da ya sa mana started reverse TCP handler on this Port, okay, yana listening a wannan port ɗin. Bi ma'ana duk wani connection wanda zai fita daga wayan nan zuwa wancan application ɗin da muka haɗa, wanda ya install ɗin application ɗin nan, so za mu samu abin da ake cewa da reverse connection, okay. So now wannan kenan, okay. So haka zalika idan muka koma cikin memory card ɗinmu, za mu ga cewa mun yi generating ɗin wannan payload ɗin, okay, yana cikin internal storage naka. Now so kamar yadda kuke gani, automatically muna da wannan WhatsApp update.apk, okay. So insha Allah nan za mu tsaya. A bidiyon mu na gaba za mu ga yadda za ka yi sign in ɗin wannan application ɗin, bi ma'ana kowace Android da ya kasance za ta iya recognizing ɗin shi a matsayin Android application, ta yadda zai iya running a cikin wannan wayan kenan, okay. So baya ga haka kuma za mu ga yadda za ka tura wa victim ɗinka ta yadda zai installing ɗin shi, kai kuma ka samu reverse connection, bi ma'ana kai hacking ɗin wayan shi kai tsaye, okay. So insha Allah duka duka da wannan za mu kawo ƙarshen wannan bidiyon. Idan kai sabo ne zuwa channel ɗin mai albarka, muna roƙonka da ka taɓa mana subscribe button, sannan ka taɓa mana alamar ƙararrawa. Idan ka kasance tare da mu a cikin wannan channel mai albarka, muna roƙonka da kai like wannan bidiyon, sannan kai sharing ɗin shi zuwa ga 'yan uwanka, abokananka, domin su ma su amfana. Idan kuna tambaya ko wani ƙarin bayani ko mun wani kuskure da kuka ga ya kamata ku sanar da mu, za ku iya tuntuɓar mu a cikin comment section ɗin wannan bidiyon ko kuma a cikin description, ta inda za mu bar social networking links ɗinmu, inda za ku iya rubuta mana a can kai tsaye, okay. So na'am, da wannan za mu ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na'am, so ga wata sanarwa: idan maybe a cikin Termux ɗinka ka zo ka rubuta cd slash sd card, ok, idan ka danna enter yana baka error. So abin da za ka yi shine, kana da buƙatan ka kalli wani bidiyo wanda muka kira shi da commands guda 10 a cikin Termux, ok. Ta yanda abin da za ka yi shine za ka ce Termux, kaɗan gafarce ni, hyphen setup, ok, hyphen storage. Wannan shine command ɗin da za ka yi running. Idan ka danna enter, ok, so zai ce ka yi verifying cewa kana so ka yi accessing memory card ɗinka, za ka danna yes, okay. So automatically mu danna Y, sannan mu danna enter, okay. So storage ɗin automatically ya riga da ya yi setting. So yanzu ka danna cd slash sd card, so automatically zai kai ka cikin memory card ɗinka. In kai ls, za ga cikin memory card ɗinka, ta inda ainihin internal storage kenan, bi ma'ana memory wayanka, okay, za ga foldojinka kamar haka, okay. Na'am, so da wannan za mu ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Peace.